Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Palestine, wanda a zuwa yanzu ƙasashe daban-daban tare da mutane daga sassa daban-daban suna ci gaba da mayar da martani ga ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, duba da yacca Isra'ila take ci gaba da kai hare-hare na ba ji ba gani a kan farar hula na Isra'ila, inda suke ci gaba da kashe ƙananan yara da mata da kai hari a asibitoci. Wanda wannan bai yi wa al'umma daɗi ba, ciki har ba iya ga musulmai kawai ba, hatta har ga wasu waɗanda ba musulmai ba, 'yan addinin Kirista da wasu addinan sun nuna ɓacin ransu da nuna cewa lallai abin da Isra'ila take yi akan Falastinawa ba daidai ba ne ba, wannan cin zali ne da rashin imani zalla suke nunawa. A wannan lokaci kuma insha Allahu za mu kawo muku yadda shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya yi aika da ƙungiyar Hamas wa jiragen yaƙi masu harba makamai masu linzami, wanda ta aika domin tallafawa ƙasar Palestine dan akan irin wannan zalunci da ƙasar Isra'ila take musu, wanda ita ma ƙasar China ba a bar ta a baya ba, ta aika da gudunmawar jiragen yaƙi game da ita ma game da wannan zalunci da ƙasar Isra'ila take wa Palestine. Duk har-haren da ƙasashen ƙasar Isra'il take kawo wa Palestine da ƙungiyar Hamas ba a kan fararen hula yake ƙarewa. Sojojin Palestine gaba ɗaya Isra'ila ba ta samu nasara a kanta ba, duba da irin muggan koguna gidajen ƙasa da suka haƙa suka shiga, wanda ta nan ne suke samun dama suke kaiwa Isra'ila mugayen hare-hare, wanda sojojin Isra'ila da ƙafarsu suke arcewa a wajen sojojin Palestine da sojojin Hamas. Ita Isra'ila kawai harin da take kaiwa tana kai hari ne kan fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, tana kashe yara, tana kashe ƙananan yara tare da kashe tsofaffi da mata da kai hari kan gine-gine. In Allah ya yarda a yanzu haka ga za mu kawo muku ɗin cikakken yacca shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya aika saƙon makamai masu linzami zuwa ga ƙungiyar Hamas ta Palestine. A wani rahoto da muka samu daga ingantaccen majiya ta tabbatar mana da cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi Amerika da ƙawayenta akan ƙaddamar da hare-hare da take yi akan fararen hula, yara da mata na ƙasar Palestine. Hakan ya ƙara buɗe wani sabon fefe inda sojoji na Amerika suke saka rigar sojojin Isra'ila don fakewa da su suna ƙaddamar da munanan hare-hare kan ƙananan yara da mata tare da lalata gine-gine. Shugaban ya ci gaba da bayyana hakan a wani ganawa da ya yi da manema labarai a ranar Laraba da ta gabata, biyo bayan kammala wani babban taro da ya yi da masu taimaka masa kan harkokin jin ƙai da taimako. Putin ya shaidawa manema labarai shi fa a shirye yake ya taimaka wa Palestine da sojoji da kuma kayan yaƙi. A gefe guda kuma za ku jiyo cewa ƙasar Iran ta samu ƙulla yarjejeniya tsakaninta da Rasha kan musayar makamashin nukiliya da kuma ƙara ƙarfin soji. Ƙasar ta Iran ita ma tana daga cikin sauran ƙasashen da suke goyon bayan yunƙurin goyon bayan yaƙin da Palestine tare da take goyon bayan yaƙin yankin Palestine tare da taimaka musu da wasu ababen kare kai. Ita Iran dama tun ba yanzu ba, tun da yaƙin nan ya fara ta nuna cewa lalle lalle idan Amerika ta shiga wannan rikici ta dafa wa ƙasar Isra'ila wajen kaiwa Palestine da Hamas hari, to ita ma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta shiga wannan yaƙi, za ta marawa Hamas da Palestine baya kace-kace don ganin an murƙushe Isra'ila. Kuma haka aka yi, Iran tana ci gaba da taimaka ƙasar Palestine don ganin ta yi nasara akan waɗannan Yahudawa da 'yan kama guri zauna da suke cin karensu ba babbaka, suke musu zalunci, suke zaluntar su akan mamaye musu ƙasashe da suke yi. Sannan in Allah ya yarda, yanzu kuma za ku ji cewa ita ma ƙasar China ba a bar ta ba a baya ba, ta aika da makamai da jiragen yaƙi don taimakawa ƙasar Palestine, duba da irin wannan zalunci da Isra'ila take musu sakamakon goyon bayan Amerika da take samu. Dama dai ƙasar Amerika da China a dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu, ba sa ga maciji, duba da inda yadda Amerika take ƙoƙarin yin mulkin kama karya, take nuna ita super power ce, ta murƙushe wanda ta ga dama, ta bar kuma wanda take so.
To fa, a halin yanzu yaƙi tsakanin Israel da Palestine ya fara tsorata mutane. Domin kuwa ƙasar China ta tura jiragen yaƙinta na ruwa har guda uku zuwa Middle East. Kuma idan ba ku manta ba, ƙasar America wanda ta fito ƙarara ta ce tana bin bayan Israel, ta tura nata ƙaton jirgin ruwan yaƙin satin da ya gabata. Hakan ya mugunta yawa da mutane hankali, domin kasancewa waɗannan ƙasashe guda biyu waɗanda ba sa taɓa zama a inuwa ɗaya, kowace ta tura kayayyakin yaƙinta, ba ƙaramin abu zai iya zama ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma, mutanen Palestine kai tsaye sun nemi tallafin 'yan Najeriya a kan rikicin da ke faruwa da su a Gaza. Babban abin tambaya a nan shine, wani irin tallafi suke nema? Tallafin mayaƙa? Zo su kwashi matasa a jiya taya su yaƙi, ko kuma tallafin kuɗi, ko kuma tallafin kayan abinci? Amma manyan abubuwan da suka faru shine, na farko, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya wato Guterres ya nuna rashin jin daɗin shi akan harin da Israel ta kai wa Palestine. Sannan haka zalika shi ma Barack Obama ya soki, ya nuna rashin jin daɗin shi akan yanke abinci, ruwa da kuma wuta da Israel ta yi wa Palestine. To a halin yanzu babban abin tashin hankali da fargaba shine fetur a asibitocin Gaza fa na dab da karewa. Wanda hakan na nufin kenan in dai har fetur din ya kare ba a shigar musu da wani ba, to marasa lafiyan ciki fa sai dai kawai addu'a, domin wasu da yawa za su rasa rayukansu. Amma tun da har 'yan Palestine suka nemi tallafin 'yan Najeriya, a matsayin ka na ɗan Najeriya, shin wani irin tallafi zaka ba 'yan Palestine a halin yanzu? Allah ya samu dace.
Halin da ake ciki kenan a wannan lokaci game da yaƙin da ake yi, ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Palestine da kuma Isra'ila. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ba wa ƙasar Palestine sa'a, ya ɗora su akan wa'annan miyagu marasa mutunci azzalumai ƙasar Isra'ila, Yahudawan nan da suke musu mulkin kama suke ƙoƙarin sai sun mamaye su, sun raba su da ƙasar su, wanda asali ƙasar nan ta Palestine ce aka yankawa Isra'ila, Yahudawan Isra'ila wani gefe suka zauna, amma da tafiya ta tafiya suke ci gaba da ci musu ƙasa. Yanzu ƙoƙari suke su kau da su daga ƙasar gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba Palestine nasara, amin. Yanzu ba mu dai fatan mu a nan ya kamata ƙasashen Larabawan nan gaba ɗaya kaf su ƙoƙari su haɗa kansu su zo su taimaka ƙasar Palestine, irin su ƙasar Saudiya wanda ita ce cibiyar musulunci. Har yanzu ba mu ga wani hoɓɓasa da Saudiya ta don ganin an taimaka ƙasar Palestine ba. Ko Saudiya tsoron Amerika take ji kada ta shiga ta dafawa, kada ta je shiga ta dafa wa ƙasar Palestine a yaƙin da take da Isra'ila, Amerika ta ce don me oho, da ragowar ƙasashe irin su Dubai, United Arab Emirates, irin su ƙasar Qatar, ya kamata a yi wani abu. Kada a ce an bar Palestine haka an zuba musu ido, sakamakon kuma ga Amerika tana can tana taimaka musu da kayan yaƙi, tana taimaka Isra'ila da jiragen yaƙi da kayan yaƙi don ganin sun murƙushe ƙasar Palestine, su kuma ragowar ƙasashen Larabawa sun zura ido sun yi shiru. Allah Ubangiji ya ba ƙasar Palestine sa'a, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa a wannan yaƙi da ake tsakanin Isra'ila da Palestine ta ingantaccen hanya, tare da kuma ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.